بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المتقين وإمام المرسلين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon wannan tasha da saurare, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, yau ma shirin nan ne wanda ke magana akan abin da ka shuka. Allah Ta'ala ka samu zama masu shuka alkhairi a yawancin ayyukanmu na wannan duniya da muke ciki. Yan uwa masu albarka, a gurguje mu ta farko ta yau labari ne na wasu samari su uku waɗanda manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ba da wannan labari nasu, wanda ma yantiqu anil hawa. Sun shuka alkhairi kuma sun girbi alkhairi a lokacin da suka fi buƙatar shi, a lokacin suka girbe shi, kuma ya masa amfani, ya haife masa ɗa mai ido. Za mu samu wannan kissa a cikin littafin Sahih al-Bukhari da lamba hadisi na 2215. Haka za mu samu wannan kissar a cikin Sahihu Muslim, ingantaccen littafin Imamu Muslim, da lamba hadisi na 2743. Mutane ne guda uku, samari matasa. Ruwan sama ya kai su ga ya tilasta su har suka je suka shiga wani kogo don su fake da ruwan sama. Aiko sai iska ta gangaro da wani dutse, sai ya zo ya toshe masu wannan kogon inda suka shiga, ya zama babu yadda za a yi su fita. Ƙara ƙaƙa ƙaƙa. Ƙarshe suka kalli junansu suka yi mitin, suka ce, kun ga yadda fa al'amari yake, ba abin da zai iya kuɓutar da ku daga wannan hali naku da kuka shiga sai ayyukanku na gari. Ma'ana sai shuka kirki da kuka yi ita ce yau za ta fito muku taimako amfani in kuna da ita. Da haka kowa ya duba wani aiki yake ji da shi a wajen Allah, wanda yake ga Allah Ta'ala zai taimake shi saboda wannan aikin ya ji kansa. Ɗan uwa, ni da kai mu ma mu yi tunani, in yi tunani, ka yi tunani, menene wani babban aiki da muka san mun yi shi da ikhlas, mun yi shi yadda ake so, mun yi shi da umarnin Allah ko umarnin manzon Allah, kuma mun yi shi muna sa ran wannan abin in Allah ya so ya yarda, shi kaɗai in Allah ya kalla, Allah Ta'ala zai iya mana rahama, tare da cewa ba aikin mu kaɗai ke jawo mana rahama ba. Yan uwa masu saurare, waɗannan bayan Allah guda uku dama abokan juna ne, suna da ayyukan kirki. Dama ai sai hali ya zo ɗaya ake abuta, saboda haka dukkan suna da ayyukan kirki. Bari mu ji irin shukokin da suka yi waɗannan samari su uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya daga cikinsu sai ya fara cewa, ya Allah, ka sani ina da wasu iyayena da nake ji da su, ina da iyayena da nake masu biyayya. Saboda tsabar biyayyar da nake masu, ya Allah, idan na zo da komai a gida ba na fara ba iyalina sai na ba su. Ran nan da daddare na tatso nono na zo da shi, na tarar ‘ya'yana da na haifa suna ta maloluwa, suna kuka, kukan yunwa. Iyayena su kuma sun yi bacci. Ni kuma ba na fara ba iyayena, ba na fara ba ‘ya'yana sai na fara ba iyayena. Saboda haka na ƙi ba ‘ya'yan nan, suna ta kuka har garin Allah ya waye, ba su iya bacci ba saboda yunwa. Su kuma iyayena suna ta bacci, kuma na ƙyamar in da iyayena don kada in ɓata masu rai. Kai mai biyayya ga iyaye ka more. Allah ka samu zama masu cikakkiyar biyayya, kuma Allah ka ba mu zuri'a masu biyayya. Wannan ya sa wannan bawan Allah ya zama cewa bai bai wa 'ya'yan nashi ba sun sha, bai kuma bai wa iyayensa ba domin suna bacci, har sai da safiya ta yi. Ya ce, ya Allah, idan ka san wannan aikin da na yi, na yi shi ne dan kai, dan neman yardarka, domin ai Allah ne ya ce a yi ma iyaye biyayya, Allah ne ya umarni a yi wa iyaye biyayya.
Da haka kaga yayi ne don neman yadda Allah. Ya ce to Allah, in ka san dan kai na yi, Allah ya yi mana wannan dutse mu samu mu fita daga inda muke ciki. Dutsen nan sai ya yaye kashi ɗaya cikin uku ya buɗe, sai ya zama har suna iya shaƙar iska. Sai na biyu shi kuma irin shukar da ya yi tana da bambanci da ta wancan. Shi shukar da ya yi nisantar aikin asha ya yi, bayan kuma ya riga ya samu damar yinsa. Shi kuma ya ce, Allah ka sani ina da wata 'yar baffana, ma'ana 'yar ƙanin babansa ko wan babansa, kuma a duk duniya ba wadda nake so kamar wannan yarinyar. Allah, na je na neme ta in yi zina da ita, ta sharɗanta mun kuɗi, ta ce sai na ba ta kaza. Na je na ta neman kuɗin, na ta neman kuɗin nan sai da na haɗa su cur. Kaga da ƙyar ma ya haɗa wannan kuɗin, sannan ya zo ya kawo mata, ya ce gashi. Ya ce ya Allah, sai da ta bani dama ta in yi aikin asha, in yi alfasha da ita, na zo gab zan yi wannan alfasha da ita, sai ta ce bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka buɗe abin da aka kulle sai da haƙƙinsa, ma'ana sai in kai neme shi. Allah, wannan magana da ta yi na ji tsoronka, na tashi kuma na ban mata wannan kuɗi da na bata. Allah, in ka san dan kai na yi wannan, Allah ka yaye mana abin da muke ciki. Wannan dutsen sai ya ƙara yayewa kashi biyu cikin uku, amma dai ba sa iya fita. Wannan ya nuna ƙofar shigan ba ta wuce kusan faɗin jikinsu ba, domin ta yaye kashi ɗaya, ta yaye kashi na biyu. Riwaya ta tabbata manzo Allah ce ta yaye ne 2 bisa ukun wannan kogo ɗin, yanzu saura ɓangare ɗaya. To wannan ya nuna Allah ya karɓi na wannan, Allah ya karɓi na farkon. Sai na uku, shi kuma ya ce ya Allah, ka sani cewa na ɗauki wani ɗan ƙwadago akan cewa zan biya shi da shinkafa, wani awo na shinkafa. Shikenan da ya gama aiki ya ɗauko wannan shinkafar na bashi, sai ya ƙi karɓa. Wataƙila ya rena ne, wataƙila da bai tsammanin iya abin da za a bashi kenan ba, duk da ƙila bai san ainihin ma'aunin ba, ko kuma ƙila aikin nasa ya ƙara yi da yawa, ko kuma bai san ainihin wahala aikin ba. Manzo Allah bai yi wannan bayanin fulla-fulla, amma dai ya ƙi karɓa, ya yi fushi, ya tafi. Wannan bawa Allah ya ce Allah, na je na shuka wannan hatsin, ya fito na gyara, har da aka saida ya kai in sai masa dabbobi na saya, kai sai da ya tattara dukiya da yawa da garke na dabbobi da masu kiwon ma dabbobin har bayi aka saya. Kaga kenan an daɗe, kuma Allah ya sama dukiya albarka. Ya ce ran nan sai ga bawan Allah nan ya zo, ya ce in ba shi kayan shi. Na ce ga shi, tattara wannan, ma hahuna laka ajma'u. Ya ce tattara ga shi nan, duk abin da ke nan tattara naka ne. Ya ce a ya za ka yi mun izgili, ya za ka yi wasa da ni? Ya ce a ni ba wasa nake da kai ba, dukiyarka ce, kaji kaji yadda aka yi. Bawan Allah nan ya ce mutumin nan ya tattara dukiyar nan gaba ɗaya, kwanta da kwarkwatarta, ya tare ya gaba, bai ban komai ba, haka ya tafi. Allah, in ka san dan kai na yi wannan, na kiyaye amanan nan, kuma na bar mutumin nan ya tafi da dukiyarsa, Allah ka yaye mana abin da muke ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wannan dutse ya yaye gaba ɗayansa, wanda da ba su da yadda za su iya ture shi, sai suka fito suka kama tafiyarsu. Yan uwa masu albarka, wannan kissar tana nuna mana shuka alkhairi, kuma gashi an girba alkhairi a lokacin da aka fi buƙatar alkhairin. Ɗan uwa, ka iya tuna sadda ya zama cewa kana cikin wurin da idan fa aka daɗe aka ɗau tsawon lokaci to fa mutuwa za ka yi. Wani fa ruɗewa yake yi, wani fa in ma yana da ƙarfin da zai tura abin ba zai ture ba, in yana da wani abin da ya yi ma mantawa zai yi, in ma wani ba abin da zai ta yi sai ɓarka ihu. Lokacin da ya gama ihu ƙarfinsa ya ƙare, kuma daga nan kuma ba abin da zai iya yi na kataɓus. To ashe ɗan uwa, maimakon kafin ranar nan ta zo maka ka ruɗe, a'a, ka shirya ayyukan kirki, ka shuka ayyukan kirki, ka yi ajiya, ka yi tanaji, baka san me zai zo maka ba. Dan tuwon gobe ake wanke kwano tun yau, sai ya zama sadda tuwon zai zo kana da kwanonka kuma wankakke, baka sani ba. Lallai ne aikin da ka tanada don Allah to yana maka rana, kuma yana sa Allah ta'ala ya taimake ka a lokacin da ka fi buƙatar taimako.
Amma kowa ya tambayi kansa, menene kake da shi wanda kai ka san don Allah kai? Kai ka san imani wani lokaci yana da shira, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, karsashi. To duk sanda ka ji kana da karsashin kai zartar da wani aiki na imani, zartas. Kana da jin karsashin ka yi wani aiki wanda za ka yi wata ajiya ta musamman, kai matsa ka aje shi. Shuka ce mai kyau, shuka ce ta alkhairi, shuka ce mai albarka. Mu duba waɗannan matasa su uku, abin da suka shirya, abin da suka yi, yadda abin kuma ya tabbata ashe sun yarda da Allah. Wannan kissar mun samo ta ne kamar yadda muka faɗa a cikin Sahih Bukhari lamba ta 2215, haka a cikin Sahih Muslim lamba ta 2743. Ɗan uwa, babu ko shakka wannan ayyukan da suka yi duk da cewa daban-daban ne, amma kaga duk natija ɗaya suka ba su. Menene natijar ɗaya? Allah ya ba su sakamakon sun girba daidai lokacin da suka fi buƙata. Allah ya kuɓutar da su, ya tserar da su. Ayyukan daban-daban ne. Wancan dai biyayya ne ga iyaye, biyayyan ma hada abin da ba a sa shi dole ba, domin zai iya ya ba 'ya'yan, ya ba uwayen, amma sai ya ga ba zai fifita, ba zai fara ba 'ya'yan shi ba sai ya ba iyayensa. Wannan kuma zunubi ne, shi ya tattago yana so ya yi amma ya bari. Allahu akbar, Allah mun gode. Ashe dai ka'idar tana nan kamar yadda manzo Allah ya faɗe ta, wa in hamma bi sayyi'atin wa lam ya'malha kutibat lahu hasanatun kamila. Idan mutum ya yi nihin mugun abu sai tsoron Allah ya sa ya bari ya ƙi, to za a rubuta masa ya yi kyakkyawan aiki, domin barin zunubi ma ashe kyakkyawan aiki ne. Shi ya tattago zinan zai yi, amma barin da ya bari ne don Allah, don tsoron Allah, don gyara tsakaninsa da Allah, kuma Allah ya yarda da wannan ya karɓa. Shi kuma na uku amana ce ya kiyaye. Jama'a, wane ne ba abin kirki ba? Wane ne ba shuka ta kirki ba? Dukansu shuka ce ta kirki. Biyayya ga iyaye, sannan nisantar zina, sannan kuma me na uku kiyaye amana. Tare da cewa ba dole ba ne ya zama cewa idan aje masa wannan hatsin kaɗai ya yi, yana zuwa ya ɗauko hatsinsa ya bashi, ba komai. To amma ya ƙara ne, kana da kyau sai ka ƙara da wanka. Ya ƙara falala, ya kiyaye masa, ya tsare masa, ya tanadar masa dukiyarsa, har ta yi yaɗo, ta girma, ta yi yawa, kuma haka ya ɗauke ta bai biya shi komai ba, bai ba shi komai ba. To me naka dan kayi aikin kirki ba a biya ka ba? Ai kai wajen Allah kake nema. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. In ya zama dan Allah kake yi, ba kana neman wani sai ya biya ka ba, meye naka dan ka shuka aikin kirki? Kaga ga ranar biyan ta zo. Allah ta'ala ka biya mu kyakkyawan biya, kai mana falala, ka ƙara mana. Za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ji kissa ta biyu insha Allahu ta'ala.